Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 83 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wani hotel Mujahid ya kai su, ya juya yana kallon ta har lokacin kuka take sosai. Ya buɗe motar ya fita ya zagayo ta inda take ya buɗe seat ɗin yana kallon ta ya ce calm down. Ƙin dago kanta ta yi bata kuma fasa kukan da take ba. Zaro ido ta yi ta ɗago da sauri jin ɗaukar ta zai yi ta haɗiye kukan da take. Cikin rawar murya ta ce wallahi zan sauko yaya zan sauko. Ya ɗaure fuska ya ce to sauko. Ta haɗiye abu da ƙyar ta fito motar tana shashsheka tana bin harabar hotel ɗin da kallo gabanta na bugawa. Ta yi ƙasa da murya ta ce don Allah kar fa ka manta kai ka koya min yadda zan dinga ɗaukan ka a matsayin yayana. Kar ka manta a matsayin yayana na ɗauke ka tun ban san kaina ba. Don Allah me isa ka kani hotel. Ya ce to don na nuna maki ni ba yayanki ba ne. Bayan haka daga yau bana tunanin za ki sake kira na da yayanki. Zaro ido ta yi tana kallon shi ya kulle motar zai kama hannunta ta fuske da sauri ta ƙara fashewa da kuka. Kallonta ya tsaya yi sai kuma ya ce ɗaukar ki kike son in kenan ko? Ta girgiza masa kai cikin tashin hankali ta ce a'a ya ce to mu je. Tafiya ta fara yi direction ɗin wajen shiga ƙofar hotel ɗin. Yana biye da ita tana waigowa shi kam dai ya kasa daina murmushi amma da ta juyo sai ya haɗe rai. Kujera ya nuna mata bayan sun shiga reception ɗin hotel ɗin ya ce zauna. Ƙin zaunawa ta yi tana hawaye. Ya kama hannunta ya tafi da ita gun kujerar ya zaunar da ita. Yana kallon ta haɗe kai da gwiwa ta yi tana jin kamar ta kurma ihu ko za ta ji daɗi. Ya juya ya koma gun ma'aikatan babban hotel ɗin bayan kusan minti 10 ya dawo inda take. Ya duka daidai kanta ya ce tashi mu je. Ta daga kai da sauri cikin rawar murya ta ce don Allah yaya ka yi haƙuri ka mayar da ni gida ina roƙonka don Allah ba don ni ba. Daga ta ya kama hannunta suka wuce sama zuwa room ɗin da aka bashi don kar ma ta ja mishi attention ɗin mutane. Ado ta tsaya bayan sun shiga ciki ya kulle ƙofar ya cire makullin jiki yana kallon ta a hankali ya ce, ke da gida kuma sai deal ɗinmu ya tabbata, ina nufin yara guda 5. Durƙusawa ta yi a gwiwarta tana kuka ta ce don Allah ba don ni ba, ka mayar da ni gida yaya, za a dinga nema na fa. Ya durƙusa gabanta shi ma hankali ya ce a neme ki bayan kina tare da mijinki. Kallonsa ta dinga yi ko ƙifta babu kamar yadda shi ma yake kallonta. Inna ce zaune falon daɗi ta yafa zaninta a kai, kai ka ce wata bayarabiya ce. Fuska nan nata a tsoke daɗi da shigowarta falon tana rabka uban sallama ya sa ya fito. Daga ɗaki ya zauna yana kallonta ya ce ina yini inna. Ta kalle shi ta ce lafiya lau Bukar kana ji na? Dadi ya ce ina jin ki. Ta ce to ka san dai ni na haife ka kai kuma ka haifi Iman ko? Shiru daɗi ya bai ce komai ba fusace ta ce kamun shiru Bukar ko ba haka ba ne? Ya ce haka ne ta ce to madalla. Bukar yau da ba don kai ba wallahi da babu uwar da na haɗa da wannan yarinyar Iman. Kawai ni dai na san na haife ka, kai kuma Allah ya baka ita. To ya zan yi tun da ɗan da na haifa ya haife ta, ya zan yi na ci. Shi dai daɗi kallonta kawai yake raya ɓace ta ci gaba. Yanzu a ce Iman za ta bar ɓangare na ba za ta jira in gama tsaftace ban ɗaki. In fito ba ta ce min to inna na tafi.
Saboda wulakanci sai ta tsallake kamar taɓaɓɓiya ta yi wucewarta. Ga farfesun da wannan mata Amina ta yi mata ta bar min shi a buɗe a falo, duk dattin duniya ya faɗa kai. Sannan ta bar min ƙofa a buɗe domin ba ma sauro damar shigowa su cuce ni. Wallahi raina ya yi mugun ɓaci don ni ba haka ma nema iyayena ba, kai ma kuma ba haka kamun ba. To wace ce kuma Iman fi sabilillah da za ta min haka? A wangalafa ta bar min ƙofar bukar, ka ji min abin da ya fi min ciwo kenan. Ni na ce lallai dole sai Iman ta zauna a ɓangare na dama, to wallahi ta fito ta tafi ta kwashe tsummo karanta da kuma wannan kayan, zan ma kwashe su in watsa su a titi, ba ruwana. Ni za ta kawo maraini ta wulaƙanta. Dama tun da yamma na ga take-takenta. Banda Amadu da ya jaza mana wannan bala'i, na aura mata ƙaton ɗanshi, uban mai dama zan ci da ita a sashi na. Dadi da ke ta kallonta ya ce to ai bata zo nan ba. Inna ta yi shiru ta kalli ƙofar ɗakin ta. Sai kuma ta ce ba ta nan kuma. Dadi ya ce bata zo nan ba. Miƙewa inna ta yi da mamaki ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo ta fita fat ɗin Abba ta wuce. Tana daga tsaye bakin ƙofa tana kallon anti da ta miƙe. Ganinta ta ce, Amina, yarinyar nan ba ta yi nan ba? Anti ta ce wai Iman? Ina ta ce ita. Anti ta ce a'a, ba ta zo nan ba gaskiya. Inna ta gwalo ido ta shigo falon da sauri ta ce ba ta zo ba kuma Amina? Jin muryar inna, Abba ya fito daga falon shi. Inna ta nufe shi da sauri ta ce Amadu, ban ga Iman ba tun ɗazu. Abba ya ce Iman kuma? Inna da har jikinta ya fara rawa ta ce eh, na shiga wanke ban ɗaki. Na fito na ga babu ita a falo sai farfesu. Su Maimun suka fito tare da Maryam da ta yi jira ɓangaren inna tun ranar Juma'a. An tuna kallon su, Maimun ta ce ku tafi can apartment ɗinsu ku duba ko tana can. Fita suka yi falon gaba ɗaya, Abba na kallon inna, ganin yadda ta rikice ya ce bara dubo ta a can ɓangaren su. Amma ina za ta je dama inna? Ina ta bi bayan su Maimun da sauri, tana tsaye bakin ƙofa sai zazzara idanu take. Tana jiran fitowarsu. Maimun ce ta fara fitowa ta ce ba ta nan fa inna. Wani salati na tarabka da ƙarfi, sai kuma ta fashe da matsanancin kuka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta ciki fa kuka ce? Saba da anti duk suka fito tsakar gida, Mama Hadiza ma ta fito bayan Maryam ta je sama ta gaya mata abin da ke faruwa. Dadi dai yana tsaye balkoni ɗinsa yana kallon mahaifiyar tashi. Ina ta tsaya daidai tsakar compound ɗin ta ɗaura hannu a kai ta dinga rusa kuka. Tana cewa na shiga uku, Allah ka dube ni, kada Bukar ya kullace ni har gobe kiyama. Ina Iman za ta shiga da tsakar daren nan jama'a? Wallahi wanke banɗaki nake na fito na ga babu ita sai kwanon farfesunta. Na shiga uku jama'a, ku taimake ni, kada a dinga cewa a falo na Iman ta ɓata. Mama Hadiza ta nufe ta da sauri ta ce ba ina me haka kuma, ce miki aka yi Iman ɗin ɓata ta yi? Haba dan Allah. Cikin kuka inna ta ce idan ba ɓata ta yi ba to ina take Hadiza? Kaf gidan nan an duba babu ita, babu alamarta. Wallahi da ba a ɓangare na take ba babu abin da zai dame ni. Sai dai a ɗaura Amadu tun da shi ya mata auren dole. Yanzu kuwa aini za a ɗaure tun da kowa ya san a ɓangare na take. Da wani bakin zan ma 'yan sanda bayani idan an tafi da ni? Kuma duk aka tashi magana dama cewa za a yi a falon ina ta ɓata. To ina dalili a sani a bakin duniya Hadiza? Dan Allah ku yi min rai a nemo ta kada in shiga uku. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. Ta kuma rushewa da kuka har da durƙushewa ƙasa tana salati. Abba dai ya kasa cewa komai, haka ma Dadi da ya makale a balkoni ɗin shi. Ina ta ƙara miƙewa tana kuka sosai ta nufi gate tana cewa duka Amadu ne ya jaza mana fitinar nan. Gaskiya idan wani abu ya samu jikata zan rufe ido in mance ni na haife ka Amadu.
Umma da shigowar ta gidan kenan daga gidan Hajiya Saude ta makale parking space tana wurga ido. Jin wai ba a ga Iman ba. Inna na kallon mai gadi a waje ta fusgo shi ta ce, "Ilo, ka ga fitar Iman?" Ya ce, "A'a, ban gani ba baba." Inna ta wani zaro ido ta tura shi kawai ta fice gate ɗin. Ta saka kai gaba sai babban titi tana salati tana rusa kuka. Mama Hadiza ce ta bi ta tana kiranta amma ina. Ƙarfe 10 saura Mujahid ya miƙe daga zaunen da ya yi gefen gado tun shigowarsu yana kallon bal a TV na bango da ke manna ɗakin hotel ɗin. Iman da har lokacin tana durƙushe inda take tun ɗazu, banda azabar ciwo babu abin da kanta ke mata, ga gaɓoɓin jikinta duk su ma ciwo suke, amma ko zama ta ƙi, ga kuma bacci da ke fuskarta. Ta dai gaji da kuka roƙonsa da take tsit ta zuba masarautar Allah ido. Sata kallonta Mujahid ya ganin idon ta limshe bacci ya ɗauke ta a yanda take. Ya ɗau remote ya kashe tibin ya miƙe a hankali ya nufe ta. Dukawa ya ɗago ta ta farka a rikice za ta fasa masa ihu ya rufe bakinta a jikin shi. Jikinta ya ɗaurawa tana ƙoƙarin ƙwace kanta bai ajiye ta ba sai saman gado. Za ta miƙe ya haɗe rai ya ce, "Ki kwanta." Kai kawai take gyaɗa mashi a tsorace dinga kallonta ko gifta babu. Kamo hannunsa ta yi tana girgiza masa kai cikin roƙo. Don Allah ya kamai da ni gida, ƙila ana nema na. Ya zame hannunsa yana kallon ta ya ce, "Ƙila don kina ganin ki a Kaduna ya sa yake tunanin zan maida ki gida. Allah ya kai mu gobe da safe. Zan cire miki wannan tantamar daga cikin ranki." Ta dinga kallonsa zuciyarta na bugawa. Miƙewa ya nufi switch ɗin ɗakin. Ya kashe wutan ta miƙe zaune da sauri. Gabanta na faɗuwa tana kallon shi cikin duhu a hankali ta ce, "Ya." Ɗan murmushi ya yi ya nufi kan gadon tuni ta sauka ta tsaya tana kallon shi cikin duhun zuciyarta na bugawa. Mujahid kam shi dai bai yarda ya kalle ta ba, ya ciro wayarsa aljihu ya zauna saman gadon ya kunna wayar. Ita dai tana tsaye tana kallon shi gabanta na faɗuwa. Nan baya dalin ya jingina da gadon Safina da ke kwance saman gadon ajiyarsu. An cire mata drip kenan har ta fara bacci ta miƙe zaune da ƙyar tana kallon wayarta da ke gaban miro yana ringin. Hajiya Baturiya ta ce, "In ma za ki rabu da wayar nan ki baccin ki, ki rabu da shi." A hankali ta ce, "To idan shi ne fa anti?" Hararanta Hajiya Marafa ta dinga yi daga inda take zaune. Yayarta Sajida ta ce, "Wallahi idan kika ja ma kanki wani ciwon Safina, iyaka namu mu yi ta miki fatan samun lafiya. Me aka yi aka yi Mujahid da za ki nema hallaka kanki a kan shi? Mutumin da har yau bai kira ki ba balle ki san abin da ake ciki, wa ya sani ma ko da saninsa aka yi auren ma tunda uwarsa ce kan komai." Safina ta kalle ta da sauri ta ce, "A wallahi bai san da auren ba. Na san shi ma hankalin shi ne ya tashi shi ya sa muka ji shi shiru." Hajiyar Marafa ta ce, "Na rasa wannan bala'in ni dai, haka kawai ki ɗauki namiji ki sa a rai kina neman jama kanki wani ciwo." Safina ta sauka saman gadon da ƙyar ganin ba su da alamar ɗauko mata wayar. Tana isa gaban miro ɗin ta zaro ido tana kallon wayarta. Ta ce, "Wallahi shi ne momi." Da sauri ta ɗaga wayar kafin ya katse ta kai kunne kawai sai ta fashe da kuka sosai. Mujahid ya shiru yana sauraron ta na 'yan sakanni can ya ce, "Bari in ƙaddara ba ki son kiran nawa kenan ko?" Da sauri ta ce, "Me yasa ka kashe wayarka duk tsawon lokaci Mujahid? Me yasa baka yi tunanin halin da zan shiga ba a wannan lokacin? Don Allah ka ce min ƙarya ne baka yi min kishiya ba. Ka ce min ƙarya ne ni kaɗai ce matarka Mujahid. Na kasa yarda zan iya sharing ɗinka da wata, ba zan yarda ba. Ni ce kaɗai matarka a duniya." Ya ɗaga kansa saman filo da ke kusa da shi ya yi ƙasa da murya ya ce, "Yanda kika samu labarin auren nan, haka ni ma na same shi Safina. Ban san komai a kai ba, ban san komai a kan auren nan ba." Kuka take sosai ta ce, "Wallahi Mujahid na ishe ka duniya da lahira. Me za ka yi da wata matar kuma?
Ka yi min rai kada ka min kishiya, ka bar ni ni kaɗai a gidanka. Na ishe ka duniya da lahira. Don Allah ka ce min babu zancen auren nan kuma please. Bai san lokacin da ya murmushi ba, hankali ya ce aure ko kuma rashin sa Safina. Ke ce da matata ta farko, ke ce matata. Don haka kar ki damu. Me wannan damuwa? Iman da ke tsaye tana kallon shi tunda ta fahimci da wacce yake waya ta wani ɗaure fuska ta juya masa baya. Tana jin wani irin haushi a zuciyarta. Kuka kawai Safina take kamar ranta zai fita ta ce, kana nufin da gaske kenan auren nan na nan Mujahid kuma wai da cousin ɗinka da ta raina ni. No please, wallahi ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ni dai ka ƙyale ni ni kaɗai. Don Allah ka ce musu ba ka son mata biyu. Ban rage ka da komai ba. Murmushi ya sosai ya ce na gode wa Allah ni ma ba na son wata mata. Amma kuma ya za a yi ƙaddara ce, ki daina damun kanki. Ni ma biyayya nai. Jiyowa yi mata hankali tana kallon shi ta ce zan kira ka gobe. Kafin ya ce zan kira ki gobe kafin 9 zan zo. Daga haka ya katse wayar. Yana sata kallon Iman, miss call ɗin Mama Hadiza ya gani kusan shida. Tun yana waya yake jin shigowar kiran nata. Murmushi ya shiga kun text message ya tura mata text kamar haka. Ki haƙuri akan abin da na yi mama, amma kuma ina tunanin hakan ne kaɗai zan yi na kuɓuta domin ba zan iya sakin Iman ba. Yana tura mata ya kashe wayar gaba ɗaya yana kallon Iman da ke tsaye har lokacin tana kallon shi. Kwanciya ya saman gado ya lumshe ido ta goge hawayen da ke sauka a idonta har lokacin tana kallon shi. Da ta tuna abin da ya ce ma Safina sai ta ji wani hawayen sun taho mata. Tana ta tsaye har bayan kusan minti 30 jin ƙafafuwanta sun gaji ga bacci da ta fara. Ta ji ta durƙusa a hankali tana taɓa tiles ɗin ɗakin ta ji sanyi. Ta ɗauki hannunta ta miƙe tsaye tana kallon shi bayan kusan minti 2 ta zauna gefen gadon a hankali tana satar kallon shi. Jin bai motsa ba duk da ba ganin fuskarsa take ba. Ta san ya yi bacci kamar mai tsoron gadon ta kwanta a can ƙarshen gado ta juya mashi baya ta rufe ido. A hankali ya juya yana kallon ta bayan 'yan sakanni murginawa ya yi side ɗinta. Cikin bacci kawai ta ji shi a kusa da ita. Bude ido ta ya tsorace za ta miƙe riƙe ta cikin rawan murya ta ce, "Wayyo Allah, please ka bari, me haka?" Ya ce, "Waye yayan naki?" Jikinta ya rawa tana girgiza kai ta ce ba kowa. Ya kasa da murya yana matso da ita kusa da shi ya ce, "Waye a wajenki?" Hawaye ne ya shiga sako mata ta ki cewa komai ya ɗaura goshinsa kan nata. Ya rufe ido da sauri ya ce, "Ki min magana mana." A hankali ta ce, "Yaya, kaina fa ciwo yake min da bayana tun ɗazu." Ya kwantar da kanta hankali kan ƙirjin shi cikin sanyin murya ya ce, "Ki gaya min me yasa kike son sake ki bayan ƙaddara ya haɗa mu da ke Iman? Ba ki tunanin ƙila dama don mu zauna ne ƙaddara ta mana haka. Komai fa ya faru cikin rashin sani ne kuma ya faru lokaci guda. Ba ki tunanin wannan wani al'amari ne babba, me yasa kike so na sake ki ne?" Wasu hawaye masu zafi suka dinga zubo mata ta lumshe idonta ta ki cewa komai. A hankali ya ce, "Ki yi min magana mana." Bude idonta ta yi ta ce, "Saboda kai na ɗauke ka a matsayin yayana ne." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kenan ba aure a tsakaninmu?" Ta girgiza kanta cikin rawan murya ta ce, "Akwai." Ya ce, "To me yasa kika bar ni a matsayin bayan babu hakan a gaske?" Ta ce, "Saboda ina maka kallon hakan ne da muka fito ciki ɗaya, don haka don Allah don Annabi ka sawwaƙe min ko hankalin kowa zai huta." Sai nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.